Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya uwana masoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ga muna bikin maulidi namu kenan a nan Lagos State.
Lagos, Nigeria.
Mu masoyi Annabi. Sunana na Annabi. Duk wanda baya murna da wannan rana, Allah ya tsine masa albarka.
Amin.
Duk wanda baya ƙaunar Annabi, Allah ka kashe shi da bakin ciki.
Amin.
Duk wanda yana fada da maulidi, ya Allah Ubangiji, Allah sa maulidi ya ga bayansa.
Amin, amin.
Kamar su Dr. Jaki. Dr. Jaki ya ce ba, ya ce wallahi sai ya ga bayan maulidi. Yanzu maulidi ya ga bayansa.
Ya maulidi ya gan bayansa shi
yanzu wanda suka zagi maulidi kamar su Jafaru, su Albani, yanzu maulidi ya ga bayan su ai.
Maulidi ya gan bayansu kuma ga nana ta
Shi yasa rayuwa abin da ba za ka iya ba ka bari.
Ka bar ta kawai.
Abin da aka ce na Annabi ne ko kuma na Allah ne, kawai ka bari.
Wannan tabbas.
Ba ka yi saka yi komai ba.
No, haka ne.
Ba ka saka hana ba. Democrats ma karan kansa tun da ya ba da hutu yau na ranar Friday.
A dole ne, rana ne Ranar karramawa.
Maulidi. Amma Izala ya ce shi bai san girman Shi ya ce shi bai san girman maulidi ba.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah ko. Na rantse da Allah ko. Wallahi tallahi.
Gaba wallahi ku ragwaye ne, karya kuke muna dama, eh, karya kuke muna dama. Wallahi wallahi ba ku nazari, ba ku karatu. Dan gutun karatu da aka samu shi ku zo kuna huna huna mutane cikin zango, ku zo kuna huna huna mutane cikin community, ku bi ku shakunnin mutane ba ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye barkamu da zuwa, barkamu da warhaka. Ina gaida kowa, ina gaida masu follow na da kuma masu share video. Sannan ku da ƙoƙari. Allah saka, Allah saka muku dubayya insha Allah. Look, abin da muka shigo muna yi, abin da muka shigo muna fadiwa. Look, kowa na da opinion shi, kowa na da opinion shi, kowa gane ba. Social media ga wato kaman ocean yake, kaman ocean ne. Yanda kake zo ka faɗi na wasu, haka kuma ke zuwa a faɗi naka. Yanda kake action na wasu, haka kuma ke zuwa reaction kanka. Ban san me yasa ba waɗansu in sun gan an yi reaction kan wasu malumma, shi jijiyan wuyan su ya tashi. In sun gan an yi reaction kan wasu, ya sunan shi, mutane, shi su saura suna ta kufan baki. Amma lokacin da waɗannan mutane su suke react kan wasu, wannan dai is okay. Ko gane ba, Malam Fofana, Malam Anas, Malam Kalusi da sauransu da makamantansu, in suna react kan wasu malumma, kan wasu akidu, you are okay with that. Wurin ku you are okay. Amma in an react kan su, shi ya zama muku magana, ku saura kuna ta kufan baki, ku saura kuna ta tada jijiyar wuya. Wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. The question remains the same. An yi magana wai, oh, Abul Fati ya zai zo debate haka, aka ke zuwa debate ba shirya ba. Eh, bai zo debate haka, aka ke debate. Ya zo debate ba shirya ba, haka kawai zo. Mun ji, mun ji, all excuses accepted, mun ji. To yanzu what is next? Mun ji Abul Fati ya zo, ba ku shirya ba, saboda kun zama ragwaye, kun zama ragwaye for the past decades, decades. Kuna wazin biɗa, kuna wazin akida, kuna wazin wan ya shiga wuta, wan mushriki ne, wai Jawahirul Ma'ani kaza ne, Salatul Fati kaza ne, farin zane kaza ne, maulidi kaza ne. Yanzu batun farin zane ma an bari, batun maulidi ma yanzu an bari. Yanzu abin da sauran batun Salatul Fati ya fi, ya sunan shi, an ce Salatul Fati ya fi Qur'ani in ka karanta Qur'ani 6000, ko ba ka nan ba ne? Eh, sannan batun Jawahirul Ma'ani, yanzu abu biyun kawai sauraro kada mu shaki yi. Shi yasa for the past time na kuke wanga, ya sunan shi, pro challenge nan, kuke ta banda raddi, kuke ta madda raddi, kuna ta madda raddi, kuna ta wulga magana, kuna ta jefa musu magana. Shi yasa ba ku yi raddi ba, ba ku yi raddi ba. Wai mutum ka fito kana fada, kana tonan fada, Allah ka make sure ka yi raddi, ka yi radin fada ne. Shi yasa ka fita kana tonan fada, ko ba gane ba? Shi yasa me yasa za ce for all this while nan kuna ba da raddi, kuna jefa musu magana, ku zage Shehu Tijani, ku zage, ya sunan shi, ku zage Shehu Ibrahim Nyass, lokacin duka ba ku yi raddi ba. Eh, yanzu da aka bullo muku, eh, yanzu Shehu ce ba ku yi raddi ba. To mun ji, all excuses accepted, mun ji. Amma abin da Abul Fati ke faɗi wani, wai kowane lokaci aka yi raddi shi a kira shi. Ya faɗi wannan magana, ba ku ji ba? Wai kowane lokaci aka yi raddi.
A kira shi ya zo. In Darul Hadis za a yi zama ne, a ji a zauna Darul Hadis, kowa ya cika wuri. In Central Mosque Kumasi za a zauna ne, a ji a zauna Central Mosque Kumasi. Kai, in ba fili ma ne, a ji a rent babban hall. Ko Accra, ga National Theatre Accra, wallahi mun yi toto mu je mu rent. A cika mazauni. Ya so a zo a yi dialogue. Batun debate ma ba. Okay, mu cire debate ma cikin, a yi dialogue. A yi dialogue kan akidanci. A yi dialogue kan Salatul Fati ya fi Qur'ani 6000 ko fadalan shi ko menene. Ko a'a, kan akidan tarikar Tijjaniya. A'a, ko a'a, menene maulidi, menene. Duka subject nan da ya zama controversial nan, wannan rana shi a yi ta. A doki wannan the whole day. Ku kawo the best ku. Ku kawo the best ku, Ahli Sunna wal Jama'a. Yan tarika kuma su kawo the best su. Don na san ba Abul Faidi kadai ba ne, ba shi kawai ba ne. Abul Fati, sorry. Ba shi kawai ba ne. Yan tarika kuma su kawo the best su. Ko da wannan dialogue na an shi kwana 3 ne ko kwana 2 ne. A rent wuri. Ku yi ready. Ku yi wannan ready. Don wannan battle nan is still on. Wannan challenge nan is still on. Amma wallahi ka kore na mu. In dai kun ki throw, in kun ki accept wannan challenge nan, ba ku da business. Ahli Sunna wal Jama'a, ba ku da business kuma ku zo kuna throw, ya sunan shi, tentacles. You don't have any business poking your nose into somebody's business, poking your nose into somebody's akida. You don't have it. Ni opinion na kenan, ni matsayi na kenan. Amma in ba ku accept wanga challenge ga ba, wallahi ku ragwaye ne. Karya kuke muna dama. Karya kuke muna dama. Wallahi, wallahi. Ba ku nazari, ba ku karatu. Dan guntun karatu da aka samu, she ku zo kuna huna huna mutane cikin zango. Ku zo kuna huna huna mutane cikin community. Ku bi ku shakunnin mutane. Ba ku ba da karatu, kullum kan batun akida wasu ne, kullum kan batun akida wasu ne, kullum kan batun akida wasu ne. Okay, sun throw challenge yanzu. Mun ji Abul Fatih ya zo ba ku yi ready ba, mun ji. Yanzu ku gaya muna yaushe kuke so a zo a yi zama. Ku gaya muna. Wallahi ku gaya muna. Don kuɗin challenge da aka ce wai za a bayar nan, mun call, ya sunan shi, me yake da sunan shi ma ne? Allah ba mu Suraji. Allah ba mu Suraju. Mun call shi mu ce to, da kuɗin za su suka ce za su dibiyan nan, za su ba Malam Fufanan nan. A doki wannan kuɗi a je a rent National Theatre ko a rent babban wuri. A serve drink da menene menene, mutane a zo a zauna, ko 2 days za a yi wannan dialogue ne, ko 3 days a zo a zauna. Yan Tijjaniya su kawo the best of them. Yan Ahli Sunna wal Jama'a kuma ku kawo the best of you. Malam Anas, Malam Fofana, Malam Kaluse, da kuma ku kara wasu ku da kullum kuke kan social media kuke damun mutane. Don na san akwai kuma Abul Fati, shi dan ya sunan shi Najeriya ko ba ka nan ba ne. Ga su Malam Ridwan, ga su Malam menene suna nan. Su ma ya su yan tarikar Tijjaniya suna nan. Su ma su kawo nasu wanda suke kan social media muke jin su kullum. Su zo mu zauna mu yi dialogue. Ya so mu masu saulara mu ji, she mu yi judgment. Daga yau she a kare subject nan ya kare. Wanda ya ji ya ji, kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Magana ya kare. Mu abin da muke kira kenan. We are not asking for much. We are not asking for much. Amma wani zai zauna ɓangaren shi, wani zai zauna ɓangaren shi, kuna ta cacan baki, wani ya faɗi, wani ya faɗi, wani ya faɗi, da zage-zage. Ku ta zage manya-manyan shehunai, ku ta zage malumman su, ku kuma su ba zage malumman ku ne. To yanzu Abul Fatih ya fito da challenge. Don wallahi kun kirkiro abin da fi ku. Don in zafin baki ne, wallahi Abul Fatih ya fi Anas zafin baki. Na rantse da Allah. Ni na bai Anas ya fi kowa zafin baki ne. A sha ko wanda fi shi. Abul Fatih bakin shi na da zafi sosai. Wallahi, wallahi. Don kun ga yanzu an Ibn Taymiyyah ma ke attack. Wai in dai kun ki bari, yanzu ma zai attack Sheikh Abdul Wahab. Wannan manya-manyan malumman da ake follow su, wannan malumman da ake dokan karatun su. Yanzu kun bar zagi na kai su. Saboda wallahi in ka zagi baban wani, Allah an zagi babanka. In ka zagi umman wani, an zagi umman.
Israel, in kana neman munafukan duniya, wai kake nan? Yace zan mari nan ganka, kai ma ka mari nan gana. Haka suke. Sai mare shi, sai ce ni ma zan rama, gani zuwa, gani zuwa. Kai dai
Lokacin ga da duk duniya da arnan da musulman da wanda ba su sallah duka suna bayan Iran. Sai a same ka wai musulmi, wai domin ka zama dan Izala ko Bawahabiye ko Basalafi, Ka fito kana magana kamar rago, dabba mai cin kashi, kana gaya ma duniya kai wawa ne, shashasha ne. Har yau kai ba ka gane inda aka nufa a cikin rayuwa ba. Yan uwaye na musulmai ko musulmi da kuke sauraron mu kan social media, to ni ne naku Surajo Alabama a nan kasa America. Yau kuma na sake dawowa. Wato wannan video ina yi ma wasu malluma ne kuma da almajirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ba shakka shine sadiqun aminu, sadiqun aminu. A jama'a, batun yakin Iran da Iraq da Israel, yakin ga da ke gudana tsakanin yan uwayenmu musulmai mutanen Iran da Israel, sa'an nan da kasanmu nan America. Kowa ya san America, ba mu fito fili mun ce muna ciki direct ba, amma kowa ya san mu ke kasa muna taimakawa. Wannan duk duniya kowa ya sani. To, muna nan dai muna addu'a Allah ya kawo sauki, kuma Allah ya ba Iran sa'a kan su Yahudawan ga, domin sun takura ma musulmai, kuma suna da agenda shine su expand kasansu. Kankanin gari ne, amma wai suna so su expand ne shi wai Greater Israel, kuma da sun ci kasar Larabawa da yawa. Har cikin maganarsu ma sun sa Saudiya cikin, Makka da Madina. To.
Actually, our borders will extend from Lebanon to the Great Desert, which is Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates. And then we're going to take, I believe we're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai and purify those places.
You know, it's going to happen.
Wanga abin ga da ke gudana duk duniya da Christian da ma Yahudawan sosai, domin wasu Yahudawan suna fitowa suna gaya ma duniya wai Yahudawan Israel nan ba Yahudawa ba ne, da kuma waɗanda ma ba su bani addini, 90% duniya ana bayan Iran ne, domin an gaji da Israel, an gaji da su. Kuma abin da ya kara janyo musu bakin jini da bakin jini shine abin da suka yi ma Larabawan Palestinian. Kuma cikin kasar Larabawan ga duka ba wanda ya fim, ba wanda ya bude baki. To yau haka duk duniya da musulmai da wanda ba musulmai ba, har da wasu Yahudawa, na rantse da Allah suna ma Iran addu'a, ba Allah ba Iran addu'a. Har wasu ma Yahudawa suna cewa wai the world will be a very much place to live without Israel. Wato suna gaya ma duniya in yau ba Israel, duniya mun samu zaman lafiya, mun samu sauki cikin rayuwa. Bakin Yahudawa a nan cikin America, ni kuma nake gaya muku. To mamakin da na yi ne shine ka ga yan uwayenka musulmai, wai malluma ko almajirai, musamman kasanmu West Africa, suna bidiyo suna yawo kan social media, kaga malami ko almajiri ya bude baki wai ba abin da ya raba Bayahudi da mutane yan uwayenmu musulmai yan Iran. Na ce subhanallah.
Da can a yi buga nan ga su shiga Lebanon, su je su tayar, su buga nan Iran da ya kome da su yi da su, su yi da su, a ta yi, a ta yi, su buga, su buga, su buga, su buga. Kaga Iran da Israel, in kana neman munafukan duniya, wai kake nan.
Yace zan mari nan ganka, kai ma ka mari nan gana. Haka suke yi. She mare shi, she ce ni ma zan rama, gani zuwa, gani zuwa, kai dai zan rama, kai kamar ya dame ka. She ce to she shi ma ya rama. Iran da Israel kenan. Iran, kabbar duk abin da Iran ke yi ya burge ku. Da su aka kulla duk shiga ta kanga da su ake yi.
Al-Ithna al-Ashariya, Ash-Shi'atul Ithna al-Ashariya, wanda yanzu suke yaƙi da, wanda ake cewa, ana cewa suna yaƙi da su da abin nan Yahudawa, wanda ba yaƙi bane, drama ce kawai ake, drama ce, ba yaƙi bane, saboda su 'yan Shi'a da su da Yahuda duka abu guda ne.
Wasu kuma su ce a ai dukkan su munafukai ne, wasan kaza, wasan kaza. Shine haka ina mamaki. Wato abin da na fahimci shine akwai wasu almajirai, wasu malumma da suka doki rigan almajirai ko rigan malumma suka sa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah ga da raina ke hannun shi, inda duniya ya nufa su ba su bi wurin ba, ba su san cikin abin da duniya yake ba. Raguna ne, dabbobi ne, mutanen daji ne, in ji manzon Allah, wai masu wawayen hankali ne. Inda kana iya sage zuciyar mutum ka gano abin da ke cikin zuciyar shi, Da ka san Yahudawan Israel suna da wani tanadi daban, amma ba ku sani, mu da suke nan cikin America, nan garin su ne, suke control garin mu gaban ɓoye muku. Niyyar su wani abu ne daban, sun ci kasa, sun ƙwace, kuma suna son su dominate wurin, a ce su ne. In wani Balarabe, wani Qatar, wani Saudiya da su wada su buge su, su taushe su. To in yawan Iran sun zo suna bata su, suna karya musu gwiwansu, saboda me? Kan wata rana su iya su zo su dominate, ko kuwa a'a, bukatar su ya biya abin da suke so su yi su yi. Shi kaga wani malami ko almajiri, musamman cikin yan uwayenmu yan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiyawa, wanda manzon Allah ya siffata su ya ce wawaye, raguna, dabbobi, wayanda hawa yau ba su san inda aka nufa ba. Kuma jama'a, wallahi ba su kaɗai ba ne. Ina jin irin wasu ƙasashe daban-daban daban suna da the same mindset, kamar an program su ne. In sun je ƙasar Larabawa su kai karatu, ana program su ne, ana cusa musu kiyayya yan Shi'a. Lokacin ga da duk duniya, da arnan da musulmai da wanda ba su sallah, duka suna bayan Iran. Shi a same ka wai musulmi, wai domin ka zama dan Izala ko Bawabiya ko Basalafi, ka fito kana magana kamar rago, dabba mai cin kashi, kana gaya ma duniya kai wawa ne, shashasha ne. Har yau kai ba ka gane inda aka nufa a cikin rayuwa ba. Kun bar akida ya rufe muku ido saboda akida, saboda bambancin ra'ayi. Haba don Allah, wani irin duniya kuke ciki? Ba ku bar wawanci, ba ku bar wauta, ba ku bar shirme da wawanci, ku taimaka Iran addu'a. Billahi allazi la ilaha illa, niyan Yahudawan ga, inda ka iya ka sake zuciyarsu ka gane, na rantse da Allah ba ka yi musu addu'a. Da ka yi ma Kristan addu'a, kuma ka zabi Kristan ma wanda shi ya ce ma Annabi Isa Allah ne da su Yahudawan. To shi yasa ku koma cikin hankalinku, ku bar wawanci. Yan uwaye na Wahabiyawa ko Salafiyawa ko yan Izala, ba dukanku ba, a bar wawanci, a bar wauta, a fara komawa cikin hankali a ta tunani, ku gane inda aka nufa, don da yawan ku kuna kwana. Assalamu alaikum. Da kai da mallumanku da kuke zuwa kuna masa ma mutane, kuna kukewa dole shi an yadda ga hadisi da ke nuna cewa iyayen Annabi na cikin wutan jahannama. Ana yi har da kai, kai shege busheshen kashi, kai shege busheshen kashi dan iska, tsoho dan abosu, har da kai, kai almajiri ma ne, kai malami ne. To jama'a musulmi ko musulmai da kuke sauraron mu kan social media, a wannan bidiyo da kuka ga na fito ina yi, akwai wani yaro, wannan yaro da kuke kallo hoton shi ga, ana ce mai wai Soho. To shi Sohon ga wani yaro ne da ya fito na Abosu, yana zuwa wai shi ma almajiri ko malami ne kan social media, wai shi yana da'awar sunna ko da'awar Izala ko Wahabiyanci. Soho, mun ji magana da ka zo kai kan Sheikh Muhammad Awal, saboda Muhammad Awal ya ce wai iyayen manzon Allah ba su cikin wutan jahannama, suna cikin aljanna.
She cikin nan da ya haifi manzon Allah, la ilaha illallah, da maniyi, wannan cikin nan ya ƙone a wuta. Kai hankali na ɗaukar irin wannan? Kuma shi a ce mana Buhari yayi. To ga Buhari ya wannan magana daban, wannan daban, wannan daban, me wani za ɗauka? Mu je cikin nan yana gaba a cikin aljanna, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka je ka tuma ka faɗi ka tashi ka kewaye wannan cikin nan, aljanna direct.
Na ji ka zo ka ce wai ya kawo maka hujja da ke tabbatar da cewa iyayen manzo Allah na cikin aljanna.
Tambaya da nake son in yi ma yawaye na musulmai shine, don Allah, don Allah, maganan da Sheikh Awal ya yi, yana cewa wallahi wannan ciki yana cikin aljanna. Akan wannan nake son in sai in tambaya, ina ya samo wannan tabbatawa cewa wato wannan ciki yana cikin aljanna?
Wato kai kuma abin da masiyata, 'yan iska, 'ya'yan gaba da fatiya, fasikai, mazinata, shegu, barayi kamar su Anes da makamantansu da suke zuwa suna kukewa Suna cusa ma mutane dole ne mu mu yadda iyayen Annabi na cikin wuta. Aka ce a'a, sam ba za a yadda ba. Shine kai kuma wato ka sake dawowa ko da yake kai shege yaro ne, kai sinenne ne, kana zuwa kana zagi Shehu Ibrahim, Shehu Tijani. Aka gaya maka, "Hey, hey, soho, soho dan abosu, ka yi hankali, ka sa hankali," ka ki ji ko? To, Muhammad Awal, a Sheikh Muhammad Awal Zaitun, shi da ubanka ne tsara. Eh, shi da ubanka da uwanka ne tsara, ya haife ka. Da yake ku sinannun yara ne, shegun yara ne da baku da albarka, baku da mutunci, baku san na gaban ku ba ko? Kowane shege ko shegiya ko dan iska da sunan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiyawa, in ka fito ba wanda za ka zo ka rena ko wa'inda kuke son ku rena, she masu kare mutuncin iyayen manzon Allah. Kuna kukewa tun kan malumman ku har kan ku busassun kashi, shegu barayi 50,000 da su Anes da makamantanku. Kuna kukewa, kuna cusa wa mutane cikin makogoronsu, mu mu yadda ko duniya yadda iyayen Annabi na cikin wuta. Wato shi Sheikh Muhammad Awal ya zo ya kawo maka aya da hadisi da ke tabbatar da cewa iyayen Annabi na cikin aljanna ko? A'a, ya fi karfinka kuma ya fi karfin ubanka da uwanka. Kana ji na ko, soho, soho dan abosu? A'a, bai tanka kai, bai kawo maka wani aya ko hadisi. Mu na kawo maka aya da hadisi da ya sa ubanka ya zama gurgu, ya mutu gurgu. Ai kana son ka ji maganganun gidanku ko? An cin durun uwa, shege dan iska. Ba ku da kunya, ba ku da albarka. Yanda aka yi ubanka ya mutu gurgu, ya zama gurgu kuma ya mutu gurgu, to shi zan zo in kawo maka aya da hadisi kai. Sa'an nan kuma ka tuna fa, akwai yara yara niman mu, yara Accra mu da yawa da ku da su ka zamna Italy. Satan da kuke zuwa kuna yi makaruwai, har wani lokaci wai karuwa ta bar kudi cikin gindinta, ka sa hannu ciki kana so ka kwalkwalo ko? To na rantse da Allah, na ci ubanka, billahi allazi la ilaha illa huwa. A Sheikh Muhammad Awal Zaitun abin da yake yi, waye ubanka, waye uwarka, su ya su yi wani mutanen da yake tubar da su nan cikin America, yake tubar da su yana sa su cikin musulunci, da kai da mallumanku da kuke zuwa kuna masa ma mutane, kuna kukewa dole shi an yadda ga hadisi da ke nuna cewa iyayen Annabi na cikin wutan jahannama. Ana yi har da kai, kai shege busheshen kashi, kai shege busheshen kashi dan iska, soho dan abosu, har da kai, kai almajiri ma ne, kai malami ne. To a Muhammad Awal bai zuwa ya kawo maka aya ko hadisi da ke tabbatar da cewa iyayen manzon Allah na cikin aljanna. Mun kawo maka aya ne da hadisi abin da ya sa ubanka ya zama gurgu kuma ya mutu gurgu. Da abin da ka shuka cikin Italy, kai ai ka ce kai shegen yaro ne, kana zuwa kana zagin su Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, malamai, yanzu ku wuce wurin. Kan iyayen manzon Allah, wayanda su sun fi Shehu Tijani, sun fi Shehu Ibrahim, sun fi masu abin Annabi, iyayen Annabi. Da kai da makamantanku kamar shegen yaro ga barawon 50,000 Anes, ire-iren ku masu zuwa an cin durun waye shegu, she mun ci ubanka. Ai ka ce kai shege ne ko? To ni na kawo maka aya da hadisi abin da ya sa babanka ya mutu gurgu. Ai ka ce kana neman tona asiri, dan banza, dan iska, shege, bude bakinka ka fito, zo, zo ka fito, ka zo ka yi sabon wani maganan banza. Ka ci ubanka, shegu da baku da albarka, yara kanana masu kananan shekaru. A sha Muhammad Awal, saran ubanka ne ko saran uwarka ne? Shege ya haife ka, da kai da malaminka Anes, shege barawo 50,000, ya haife ku duka. Shegu da baku da albarka, baku da kunya, baku da mutunci, yaran banza. Shegu, in an ce ubanninku na cikin wutan jahannama ne, ranku she ba ce, amma iyayen Annabi kuka rena. Shegu si na nuwan iska. Na zo in fito maka da aya da hadisi yanda ubanka ya mutu gurgu a cikin abosu. Da abin da ka shuka cikin Italy, kana ka manta ko? Satan da kuke zuwa kuna makaruwai sata, yawa waye gari, wai kai ka zama almajiri ko malami, kai kana fitowa kana dawon sunna, kai ka san kunya, shege mara kunya kamar Anes. Mun ci ubanninku. Salamu alaikum.
Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Sako na zuwa ga gafiyar Kumasi a Babulan Batu.
Za ka so ka tambaye ni wa ke ga? A'a, ina nufin malam mai tsutsan kai. Daya biyun yana magana sai kaga yayi haka, ɗaya biyun yana magana sai ka ji yayi haka. A zaton mutane wai yana gyara hulla ne, ba su san cewa tsutsan kansa ne ya motsa ba. An ki manzon Allah, aka sa rigan manzon Allah da sunan Ahlus Sunna. To baka sanin cewa makiyar Annabi Muhammad, sai idan maulidi ranar murnar Annabi ya zagayo, zaka ga kiyayya kala kala. Ashe kura ce da fatar akuya. Wan ya bar na tuna wani shahiri na cewa, domin wasu sun bayyana a cikin wannan zaman, sun sa rigan musulunci, suna cewa wai so musulmai, suna sai da son Muhammad ga zuciyar musulmai, suna cewa wai Muhammad mutum ne kamar su. Mun san Muhammad mutum ne, amma ba kamar sauran mutane. Aka daima ai dutse ne, amma ba kamar sauran duwatsu, kuma zinariya ai ƙarfe ce, amma ba kamar sauran karafai ba. Annabi Muhammadu, al'umma Annabi Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaki kafurai a zamanin shehun zamani, sai kafuran suka musulunta, sai suka zamanto munafukai. Ka kumanta a lokacin da annabta yake shekara 10 da wata 3, ran 27 ga watan Shawwal, bayan rasuwan na Khadija da Abu Talib, kafurai sun sananta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga cewa ba zai iya zama Maka ba. Annabi ya shiga ƙasar Ta'ifa, ya shiga ƙasar Ta'ifa. Garin Ta'ifa, kabilan da ke ci garin shine Bani Sakif. Manzo Allah ya fuskanci wasu mutane guda uku, ɗayan sunansa Abdul Yalil, na biyun sunansa Mas'ud, na uku sunansa Habibu bin Amr bin Umair. Kila aka ce da mace guda ɗaya ba Quraishi ya ce, ba kawo sunanta ba. Al'umma Nabi Muhammad, manzo Allah ya zamna gaban mutane guda gudun ga, ya ce ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni, mutanen Makka sun ki su karɓe ni, tunda inna ardallahi wasi'an, kasan Allah ya yalwata, na zo gaban ku in isar da saƙon Allah. In kun karɓi wannan saƙon, ku tashi ku saya musulunci ya samu ya ɗaukaka. Al'umma Annabi Muhammad, za ku bi ni bashin me ya biyo baya, ƙaramin almajirin ku shehun zamani.
She ka zo yau wani ya zo ya faɗi ra'ayin shi, bai zage kowa ba. She kai adidan bazanga, kai ka kai nafila ma karbibbi, ba farilla ba, nafila da ba bayyana karatu, nafila kai kai shi ma correct. Ka zo da ka ba wani warning. Amma wannan ya saba da zikiri, cin shi kenan, shan shi kenan, automatically ya karanta salati tukuna ya bar duniya. Waɗanga mun gansu da ido suna ka karanta salati, suna karanta ya ke cewa suna kalmar shahada, suna bar duniya. Shi ku zo ku ce muna kamar su ne kafiri, kafirai. Ba ku da lafiya ne. Kusan kafirai, kusan kafirai. Abin na ko ba kai yau in annan da muke gansu ga in ya faɗi tam ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya bar duniya, ya samu alhairin kenan. Aka addini yake, ba ku sake addini. Kalmar shahada in ka yi ka bar duniya pap, ka samu naka. Amma ku zo ku zagi wan, ku ci wanga mutunci akan kuna karewa duniyan ma, gashi nan tausai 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 ga kunan. Duba president, duba history ku da ku bar duniya, duba history ku. Shi da ku saura in kuka yi ciwo kadan ku je kan radio, abin da muka yi a yafe muna. Su suka ta yin wanga preaching. She ka zo yau wani ya zo ya faɗi ra'ayin shi, bai zage kowa ba. She kai adidan bazanga, kai ka kai nafila ma karbibbi, ba farilla ba, nafila da ba bayyana karatu, nafila kai kai shi ma correct. Ka zo da ka ba wani warning. Ni na ci aka gane da zo, ni ban baka warning ba, ni na yi ma ne zo ke maka yi aka nake so. Ni wani warning na duka nonsense ne. Wani mi warning rago ke ba da warning ai. Ina ka san shi da ku zo ku samu mutane takunkumi kan social media, ba a haife ku ba. Ni koyan munkiran ma suna faɗin su ma ina gan kaman kai su faɗi kawai, kowa ya faɗi nashi. Amma in ka zage wani mai sha ya rama. Yes, kan da abin yake kenan. Amma wai da ka zo ka samu wani takunkumi kar ya zo ya yi wani magana batun ahli sunna, kar kai ne wa Anas ne wa authority ne wa annun wa Alusi authority ne wurin wa authority ne kan wa. Mutum ya ce shi ba ahli sunna ba ne, ba Tijjaniya ba ne, yayan Tijjaniya na su ba su get offend ba. Kai yaushe ka shiga cikin su wai da ka zo ka defend Anas? Anas authority ne, Anas authority ne. Anas yayi magana ba magana. Wane ne Anas?
Wane ne uban shi? Wane ne uwar shi? Wa ya haife shi? Ina aka san shi? Shine wa? Anas ya yi magana. Shi kana expect kar wani kuma ya yi magana. Ka duba wangan ga saran Anas ne. Wangan ga ko don wasu sun yi popular cikin zangon nan kisa kuna dokan su World Cup ne. Mu muka zo kan social media muke duban ku, kuke duban mu. Wane ne Anas? Shi dai magana ba ya yi magana. Shi ne wa? Shi ne diyan wa? Shi cikin ilimin ma, ilimin na yi mai yoyo. Anas, ilimin in dai riga ne in ya sa ya yi mai yoyo. Don ba ku karatu da kai da Lari Azad, na gan Lari Azad kuma ya zo yana turo mai. Lari Azad, ina warning ka. Ina warning ka, strong warning. Da kai da yaran da kuke siye-siyen nan kuka doki kanku wai group. Ka ga ni da nake zamanin ga. Wallahi ina da masoya, ina da mutane da nake tafiya da su. Amma mu
Amma in ba ku accept wanga challenge ga ba, wallahi ku ragwaye ne. Karya kuke muna dama. Eh, karya kuke muna dama. Wallahi, wallahi. Ba ku nazari, ba ku karatu. Dan gutun karatu da aka samu, she ku zo kuna huna huna mutane cikin zango. Ku zo kuna huna huna mutane cikin community. Ku bi ku she kunnin mutane. Ba ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye, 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 ye. Barkamu da zuwa, barkamu da warhaka. Ina gaida kowa, ina gaida masu follow na da kuma masu share video, sannun ku da ƙoƙari. Allah saka, Allah saka muku dubayya, insha Allah. Look, abin da muka shigo muna yi, abin da muka shigo muna fadiwa. Look, kowa na da opinion shi. Kowa na da opinion shi. Kowa gane ba. Social media ga wato kaman ocean yake. Kaman ocean ne. Yanda kake zuwa ka faɗi na wasu, haka kuma ke zuwa a faɗi naka. Yanda kake reaction na wasu, haka kuma ke zuwa reaction kanka. Ban san me yasa ba, waɗansu in sun gan an yi reaction kan wasu malumma, shi jijiyan wuyan su ya tashi. In sun gan an yi reaction kan wasu, ya sunan shi, mutane, shi su saura suna ta kufan baki. Amma lokacin da waɗannan mutane su suke react kan wasu, wannan dai is okay. Ko gane ba, Malam Fofana, Malam Anas, Malam Kalusi da sauransu da makamantansu, in suna react kan wasu malumma, kan wasu akidu, you are okay with that. Wurin ku you are okay. Amma in an react kan su, shi ya zama muku magana. Ku saura kuna ta kufan baki, ku saura kuna ta tada jijiyar wuya. Wannan ba shi ba ne. Wannan ba shi ba ne. The question remains the same. An yi magana wai, oh, Abul Fati ya zai zo debate haka, aka ke zuwa debate, ba shirya ba. Bai zo debate haka, aka ke debate. Ya zo debate, ba shirya ba, haka kawai zo, mun ji, mun ji. All excuses accepted, mun ji. To yanzu, what is next? Mun ji Abul Fati ya zo, ba ku shirya ba, saboda kun zama ragwaye. Kun zama ragwaye for the past decades, decades. Kuna wazin bid'a, kuna wazin akida, kuna wazin wan ya shiga wuta, wan mushriki ne, wai Jawahirul Ma'ani kaza ne, Salatul Fati kaza ne, farin zani kaza ne, maulidi kaza ne. Yanzu batun farin zani ma an bari, batun maulidi ma yanzu an bari. Yanzu abin da sauran batun Salatul Fati ya fi, ya sunan shi, an ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, in ka karanta Qur'ani 6000. Ko ba ka nan ba ne? Sannan batun Jawahirul Ma'ani. Yanzu abu biyun kawai saurau. Kada mu shaki. Shi yasa for the past time na kuke wanga, ya sunan shi, throw challenge nan, kuke ta banda raddi, kuke ta madda raddi, kuna ta madda raddi, kuna ta wulga magana, kuna ta jefa musu magana. Shi yasa ba ku yi raddi ba. Ba ku yi raddi ba. Wai mutum ka fito kana fada, kana tonan fada, Allah ka make sure ka yi raddi. Ka yi raddi fada ne, shi yasa ka fito kana tonan fada. Ko ba gane ba? Shi yasa me yasa za ce for all this while nan kuna ba da raddi, kuna jefa musu magana. Ku zage Shehu Tijjani, ku zage, ya sunan shi, ku zage Shehu Ibrahim Niass. Lokacin duka ba ku yi raddi ba. Yanzu da aka bullo muku. Yanzu sai ku ce ba ku yi raddi ba. To mun ji. All excuses accepted. Mun ji. Amma abin da Abul Fati ke faɗi wani, wai kowane lokaci aka yi raddi shi a kira shi. Ya faɗi wannan magana ba ku ji ba. Wai kowane lokaci aka yi raddi a kira shi, ya zo. In Darul Hadis za a yi zama ne, a ji a zauna Darul Hadis, kowa ya cika wuri.
In Central Mosque Kumasi za a zauna ne, a je a zauna Central Mosque Kumasi. Kai, in ba fili ma ne, a je a rent babban hall. Ko Accra, ga National Theatre Accra, wallahi mun yi toto mu je mu rent. A cika mazauni. Ya so a zo a yi dialogue. Ku bar batun debate ma ba. Okay, mu cire debate ma cikin, a yi dialogue. A yi dialogue kan akidanci. A yi dialogue kan Salatul Fati ya fi Qur'ani 6000 ko fadalan shi ko menene. Ko a'a, kan akidan tarikar Tijjaniya. A'a, ko a'a, menene maulidi, menene. Duka subject nan da ya zama controversial nan, wannan rana shi a yi ta. A doki wannan the whole day. Ku kawo the best ku. Ku kawo the best ku, Ahli Sunna wal Jama'a. Yan tarika kuma su kawo the best su. Don na san ba Abul Faidi kare ba ne, ba shi kawai ba ne. Abul Fati, sorry. Ba shi kawai ba ne. Yan tarika kuma su kawo the best su. Ko da wannan dialogue na an shi kwana 3 ne ko kwana 2 ne. A rent wuri. Ku yi ready. Ku yi wannan ready. Don wannan battle nan is still on. Wannan challenge nan is still on. Amma wallahi ka kore na mu. In dai kun ki throw, in kun ki accept wannan challenge nan, ba ku da business. Ahli Sunna wal Jama'a, ba ku da business kuma ku zo kuna throw, ya sunan shi, tentacles. You don't have any business poking your nose into somebody's business, poking your nose into somebody's akida. You don't have it. Ni opinion na kenan, ni matsayi na kenan. Amma in ba ku accept wanga challenge ga ba, wallahi ku ragwaye ne. Karya kuke muna dama. Karya kuke muna dama. Wallahi, wallahi. Ba ku nazari, ba ku karatu. Dan guntun karatu da aka samu, she ku zo kuna huna huna mutane cikin zango. Ku zo kuna huna huna mutane cikin community. Ku bi ku shakunnin mutane. Ba ku ba da karatu, kullum kan batun akida wasu ne, kullum kan batun akida wasu ne, kullum kan batun akida wasu ne. Okay, sun throw challenge yanzu. Mun ji Abdul Fatih ya zo ba ku yi ready ba, mun ji. Yanzu ku gaya muna yaushe kuke so a zo a yi zama. Ku gaya muna. Wallahi ku gaya muna. Don kuɗin challenge da aka ce wai za a bayar nan, mun call, ya sunan shi, me yake da sunan shi ma ne? Allah ba mu suraji. Allah ba mu suraju. Mun call shi mu ce to, da kuɗin za su suka ce za su dibiyan nan, za su ba Malam Fafanan nan. A doki wannan kuɗi a je a rent National Theatre ko a rent babban wuri. A serve drink da menene menene, mutane a zo a zauna, ko 2 days za wannan dialogue ne ko 3 days, a zo a zauna. Yan Tijjaniya su kawo the best of them. Yan Ahli Sunna wal Jama'a kuma ku kawo the best of you. Malam Anas, Malam Fofana, Malam Kaluse, da kuma ku kara wasu ku da kullum kuke kan social media kuke damun mutane. Don na san akwai kuma Abul Fati, shi dan ya sunan shi Najeriya ko ba ka nan ba ne. Ga su Malam Ridwan, ga su Malam menene suna nan. Su ma ya su yan tarikar Tijjaniya suna nan. Su ma su kawo nasu wanda suke kan social media muke jin su kullum. Su zo mu zauna mu yi dialogue. Ya so mu masu saurara mu ji, she mu yi judgment. Daga yau she a kare subject nan ya kare. Wanda ya ji ya ji, kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Magana ya kare. Mu abin da muke kira kenan. We are not asking for much. We are not asking for much. Amma wani zai zauna ɓangaren shi, wani zai zauna ɓangaren shi, kuna ta cacan baki, wani ya faɗi, wani ya faɗi, wani ya faɗi, da zage-zage. Ku ta zage manya-manyan shahanai, ku ta zage malumman su, ku kuma su ba zage malumman ku ne. To yanzu Abul Fatih ya fito da challenge. Don wallahi kun kirkiro abin da fi ku. Don in zafin baki ne, wallahi Abul Fatih ya fi Anas zafin baki. Na rantse da Allah. Ni na bai Anas ya fi kowa zafin baki ne. A sha ko wanda fi shi. Abul Fatih bakin shi na da zafi sosai. Wallahi, wallahi. Don kun ga yanzu an Ibn Taymiyyah ma ke attack. Wai in dai kun ki bari, yanzu ma zai attack Sheikh Abdul Wahab. Wannan manya-manyan malumman da ake follow su, wannan malumman da ake dokan karatun su. Yanzu kun bar zagi na kai su. Saboda wallahi in ka zagi baban wani, Allah an zagi babanka. In ka zagi umman wani, an zagi ummanka. Shi yasa Allah da kanshi ya faɗi cikin Qur'ani, ka ku zage mushrikai, ka ku zage Allah su, saboda in kun zage Allah su, sun zage Allah madaukakin sarki. Ka ku yi haka. Wannan karatu ba ku yi ba ne.